Bismillahir Rahmanir Rahim, wa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man iqtafa atharahum ila yawmiddin. Bayan haka, 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ine mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A duk mai bibiyar ainihin wato karatuttukan mu, a jiya mun gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a Masjidul Khair da muke gabatarwa a Sharaɗa Ja'in Festiri. Gabanin mu shiga cikin tafsir, mun yi tsokaci akan wannan matashin yaro wanda ya fitinu kansa dangane da shiga cikin haƙƙin malumma bayan Allah da cin mutuncinsu da wasu maganganu waɗanda ba su dace ba da kuma wasu tunane-tunane da muke ganin sun saba ma koyarwa ta sunna ingantacciya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. A irin haka ne na ga ya dace mu yi tsokaci a kansa, musamman yanayin yadda muka ga BBC sun yada abin a matsayin cewa an dakatar da shi a matsayin malami ne. To jingina masa malunta da kuma nuna nan gaba lalle za a nemi ina yi karatu, su wane ne malamansa, da kuma galibi na nan gidan za ka same su ya ci mutuncin wane, ya nuna wane bai iya ba, kowa ya nuna ba a kan daidai yake ba cikin waɗanda yake ambatowa. Wannan ta sa wasu suke ganin ya tsallaka waje ne ƙasar Misra zuwa Jami'atul Azhar, a nan ya karatu. Kusan wannan tunani ne ya sa na ce ya kamata mu sauke amanar da take akwai. Shin da gasken a Jami'atul Azhar ya je ya koyo wannan tunanin? Shin ya gama Jami'atul Azhari ko kuma a'a, ya dai gudo ne bai gama ba, wahala ce ta gudo da shi? Menene ya gudo da shi? Mu dai muka ƙalubalance shi akan bai gama Azhar ba, bai yi Azhar ba, kuma muna nan daram akan batunmu. To bayan daga bisani wannan bidiyo watakila ya yi arba da shi ne ya fito a ɗazu ake nuna min, yake ta cin mutunci, yake ta zage-zage, wanda wasu abubuwa yake ƙaryata ni akan abubuwan da na faɗa. To ni ban yi mamakin duk ababen da ya faɗa ba, dama zagi ne na cin mutunci an saba ji. Kaɗai abin da zan yi magana a kai shine mun ce bai yi ba, shi kuma ya ce ya yi, ta yadda ya fito mana da ID card na Alfirqatul Ula, ma'ana shekara ta farko. Fiyo ɗan uwa, wallahi tausayi kake bani. Wannan ai ka tabbatar da maganar da muka yi, cewa muka yi baka yi Azhar ba. In muka ce baka yi Azhar ba, baka gama Azhar ba, ba ka da shaidar ka gama Jami'atul Azhar. Amma don ka nuna mana cewa ka yi sana ula, ka gama markaz, ka fara sana ula, ka gama sana ula, idan ka isa ka gama Azhar, abin da muke so ka nuna mana shaidar cewa ka gama Azhar, certificate, shahada, ko in ce maka hajiya babba, wanda duk ɗalibin Azhar haka muke kiran wannan shahada ɗin. In ma baka santa ba, ni misali Muhammad Sani Khamis Abu Haitham, zan ce insha Allahu ni khirriji ne na Jami'atul Azhar, na gama shekara ta 2016. Me dalilin na gama? Wannan ita ce shaidar cewa na kammala Jami'atul Azhar. Insha Allahu watakila idan akwai buƙatuwar za mu sa muku ku ganta. Yadda na haska muku wannan, Malam Muhammad bin Muhammad, ko haka muke so mu ga shahadar cewa ka gama Jami'atul Azhar da khatamat nata na embassy da komai da komai na wizara kharijiya da komai da komai yadda muke gani a haka. Ga ta nan hajiya babba, haka muke buƙatar ka nuna mana, ba wai ka zo ka nuna mana ID card na shekara ta farko ba. Ka fara ne ka gudu, kuma mu abin da muka ce kenan, baka gama ba. Ina fata mun fahimta. Wallahi abin tausayi ne yan uwa, bawan Allah nan. Abin da ya sa muka yi wannan batu shine, kun ga tun a yanzu ya fara nuna cewa mun ce bai yi ba, yanzu kuma ya nuna cewa ya yi. To gaba idan aka ce ina malamansa, zai ce ga inda ya je ya gano nan, har yake nuna wasu littattafa. Wannan littattafa da yake nuna muƙarrarat ne. Ko a yanzu zan iya yin waya abokanmu na can ce ku siyo min littattafa na shekara kaza, na shekara kaza, ana siyarwa. Abu ne abu ɗaya yake, ba wai sai ɗalibin ciki ba ne zai iya siya. Abin da ba a samu shine wannan da muka ƙalubalance ka, ka kawo mana ita a matsayin certificate ka gama shahada, ko kuma ID card ɗin kawo mana shi na shekara ta huɗu, ma'ana 400 level. Wannan idan kai to ka sauke abin da ƙalubalen da muka yi maka. Amma ka nuna mana shekara ta ɗaya, yau ai dama mun ce ka fara ne ka gudu, baka gama ba.
Ina fata mun fahimta. Wannan take nuna mana, 'yan uwa, a nan gaba da wannan za a yaudari mutane a ce ya gama zage maluman da suke cikin gida, to su wane ne suka yi saura? Sai a ce malamansa a Masar ne, a Azhar ne, a nan ya je karatu. Muna shaidawa duniya ga baki ɗaya, wannan yaron ƙarya yake, bai gama Jami'atul Azhar ba, ya fara ta gagare shi ya gudo, ya zo yake zagin malamai, yake cin mutuncin malamai, yake ɗauke da wasu tunanan da ni har wa yau ina tausaya maka, ina tausaya maka. Wannan tunanan wataƙila rashin fahimta da jahilci ne yasa bai fahimci akan irin mugunyar aƙidar da yake akan ta ba. Fata na Allah ya nuna mana hanyar daidai ya ba mu ikon binta, ya nuna mana hanyar ɓata ya ba mu ikon guje mata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.